محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gogale shi da ya sare haɗuwar mu a wannan safiya, wanda a cikinta insha Allah za mu fara karatunmu na littafin المقدمة العزية للجماعة الأزهرية في مذهب الإمام مالك رضي الله عنه, تأليف أبي الحسن علي المالكي الشاذلي. كما إذا muka ambata kwana biyu da suka gabata kenan, mun yi magana akan mai wannan littafi. Kamar yadda muka saba, duk lokacin da za a karanta wani littafi mukan faɗi wane ne mai littafin. Mun ji mai littafin nan shine Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Khalaf al-Manufi al-Misri al-Shadili al-Maliki. Kuma mun ji shekarun da ya rayu ko ya rasu, shekara ta 939 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin malaman Misra da suka shahara akan aiki ga mazhabar Malikiya a wancan lokaci. Musamman mun san ƙasar Misra ta shahara da malamai da yawa, kuma akwai malaman mazhabobi daban-daban nan, kowanne suna da malamai manya a cikinta. Wannan yana cikin manyan malamai da suka yi wa mazhabar Malikiya hidima. Kuma littafin nan da ya rubuta, ya ce ya kamar da za mu zo mu ji, ya lakaso shi ne daga wani littafin daban. Yana da wani littafi babba, Umdatu Salik, daga cikinsa ya ciro wannan, ya tsamo abubuwan da suke ciki ya ambata. Za mu ga littafin yadda yake hannunmu. Mun buɗe tsakiyarsa, akwai rubutu da aka zagaye shi cikin wani ɗan akwati-akwati, sannan daga gefensa kuma akwai wani rubutun daban. To wannan na tsakiyar shine abin da za mu karanta, shine Izziya ne. Wannan bayan na samansa su hashiya ake cewa, ana ce masa hashiya. In an ce hashiya, ana nufin abin da aka rubuta a gefen littafi. Kuma yakan ana amfani da hashiya wajen rubuta ko sharhi ko ƙaramin ta'aliki, ɗan bayani da zai taimaka a fahimci abin da ke tsakiya ɗin. Ma'ana dai wannan abin da ke bayan sharhin abin da ke cikin akwati ne. Yawwa, shi wannan abin da ke baya ɗin sharhin Malam Salih ibn Abdulsami al-Abi al-Azhari, shi ma ɗaya daga cikin malaman Azhar da Misra. Waɗanda suka yi magana a kansa suna cewa ba su samu tarjama mai faɗi a kansa ba, amma kuma ya yi aiki ga littafan mazhabar Malikiya da yawa. Ya yi aiki ga littafan mazhabar Malikiya da dama. In muka lura da Ahalari da muka gama karantawa, akwai wani bugunsa da ake ce ma Hidayatul Muta'abbid Salih. To wannan sharhin sharhi ne na matanin Ahalari. Shi wannan Salih bin Abdulsami Al'abi Al'azhari shi rubuta shi. Haka nan in muka zo Ishmawi, akwai Ad-Durar Bahiyya, sharhin matanin Al-Ishmawiyya, shi ma wannan Salih bin Abdulsami Al'abi Al'azhari shi rubuta. Haka nan wannan littafin da ke hannunmu, Al-Jawahirul Mudiyya bi Sharh al-Izziyya, gashi a ƙasa a rubuta. To shi ma sharhi ne na Izziya na wannan mutumi Salih bin Abdulsami Al'abi Al-Azhari. Littafi na huɗu wanda shi ma ya masa aiki shine littafin Risala, shi kan ita kanta Risala dai ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Shi mata sharhi mai kyau da musan a ce kusan ka ce a nan mu shi muka fi sani ma sharhin Ahlari, a sharhin Risala, wato As-Samar Dani a bi sharhi Risalat Ibn Abi Zaid al-Qayrawani.
Wannan Salih bin Abdul Sami al-Abi al-Azhari shi ma dai shi ne wannan. Haka nan littafi na biyar shine Mukhtasar Khalil din na asali, shi ma ya yi sharhin sa, ya sa masa suna Jawahirul Iklil sharh Mukhtasar Khalil. Shi ma wannan Salih ibn Abdul Sami al-Abi al-Azhari shi wannan. Ta ka iya cewa wannan bawan Allah ya yi hidima ga mazhabar Malikiya, musamman mazhabar Malikiya ta Misra. Na ambata mana manhajin mazhabar Malikiya za ka iya kasa shi kashi uku a wurare da yawa gurgudan inda kake karatu. Inda aka fi mai da hankali da wannan littafi musamman Izziya, suna cewa Misra ne da Sudan, sai nan ƙasashen Afirka. Can irin su Morocco, Mauritania, Libya ba su himmatu da wannan littafi na Izziya ba kamar yadda suka himmatu da irin su Risala. Da wasu akwai Ahalari da Risala sun fi shahara a wurinsu. In kai Malikiyar Baghdad a Iraki, wurin su Alƙazi Abdulwahab, su waɗannan ma gaba ɗaya ba su sa waɗannan littafan a cikin littafan da suke fara dubawa ba, amma dukkan su Malikiya. Yau yana dai da amfani mutum ya san waɗannan don zai taimaka masa cewa asalin abubuwan da muke samu a nan suna taimaka mana don mu san addini daga farko farko. Abubuwan kuma da suke ciki duk suna buƙatar in mun zo kansu kowanne daidai da daidai za mu bi wanda yake akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka karfafe shi, insha Allah za mu bayyana wa mutane, kuma ya zama insha Allah shine babban abin ɗauka. Ba wai asalin abin shine a ilmantar da iya abin da Malikiya wato ta bayyana ko kuma wannan bawan Allah ya bayyana a cikin wannan littafin. Kuma da an rubuta mana, wasu daga cikin malamai sun magana akan wani littafi cewa akwai ra'ayoyi da shi mai littafin shi kadai ya tafi zuwa gare su hatta a mazhabar Malikiya. In Allah ya sa mun zo wannan wuri ma bayyana irin wannan. Babban abu dai shine littafin yana da wata miza, yana da wani abu da ya bambanta da shi daga sauran littafan mazhabar Malikiya, shine shumuli. Nan ce shumuli shine yana da faɗin da ya taɓo duk babin da ake so a yi magana akan fiqh, to littafin Izziya ya taɓo shi, ko da kaɗan ne ya yi magana a kansa. To akwai littafin da za ka samu ba su ma yi magana akan wani abu ba, shi ya taɓa. Da ka ga ko nan zai mana amfani wajen kowace matsala ta fiqh insha Allah, tun daga babin tsarki har babin ciniki, aure, duka za mu ji menene malamai suka ambata gwargwadon hali. In ka gama wannan littafi to ka leka fiqh, sai ka sa rai kuma ka ƙara ci gaba ka yi karatu sosai, za ka ga insha Allah abin da za ka samu na fa'ida. To mu fara abin da malamin ya ambata mana. Kamar da na ambata mana, mu wanda ke da littafi ya duba cikin abin da aka zagaye, in na kira shi akwati ba laifi in za ku gane a haka. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Al'ada ce ta malamai duk lokacin da za a fara abu a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, saboda neman albarkar duk abin da za a fara. Akwai hadisai da dama da suka zo da maganganu akan wannan, duk da wasu ba su inganta ba, da duk abin da aka fara wanda yake babba ne mai muhimmanci ba a fara shi da bismillah ba, ko ba shi da albarka, ko kuma Allah na yanke masa albarka. To hadisan dai ba su inganta ba, amma sunna ce ta malamai duk abin da za a fara shi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara littafinsa da basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Ashe ko ba ka samu wani hadisi akan wannan ba, ka samu daga Alkur'ani cewa ana fara aiki da Bismillahir rahmanir rahim. A Bismillahir rahmanir rahim ana cika ta haka kamar da muka gani a ambace ta a cike. Wasu wuraren akan gutsire ko wajen cin abinci ko wajen yanka, ba lalle ne sai ka ƙara da arrahmanir rahim ba. In za ka yanka dabba, bismillahi wallahu akbar. Tunda ka ganin ɗauke rai za ka yi, ɗauke rai kuwa gwanda ka tsaya akan bismillah, cewa kana halatta wa kanka wannan yanka ne da sunan Allah. Kaga bai dace maka abun ka karasa ar-rahman rahim ba, saboda ba aikin rahama kai ba, yan fidda ran wani kake yi. Shi yasa malamai suka ce akan tsaya akan bismillah kawai in yanka za a yi. Haka wajen cin abinci, to a nan sun saba, wasu sukan kara da ar-rahman rahim, wasu kuma ba su ce sai an kara da ar-rahman rahim ba. Ya zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara cin abinci a ce bismillah, shi ma ya wadatar.
To wannan a littafi ko a rubuce-rubuce sukan ƙara kamar da yake a cikin Alƙur'ani a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, ma'ana abtadi'u, ina fara wannan aikin ne bismillah, da sunan Allah, ma'ana mutabarrikan bismillah, ina neman albarkar sunan Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aiki. Da haka mu ma muna fara wannan karatu da cewa mun fara shi insha Allah da sunan Allah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a ciki. Ar-Rahman Ar-Rahim sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah da suke nuna rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Rahama kuma yalwatacciya. Wasu malamai sukan fassara cewa Ar-Rahman Ar-Rahim mai rahama ga halittarsa baki ɗaya a nan duniya, Ar-Rahim kuma mai jin kai ga bayansa a lahira. Galibi haka malamai suke fassara waɗannan abubuwa, ko in ce haka muka saba ji ana fassarawa, duk da cewa wasu malamai suna cewa ba lallai ya zama haka ake nufi ba. Ar-Rahman sifa ce da'ima da take ita suka kalla dama mafi yawa malamai, shi yasa suka faɗi wannan. Duk abin da ya zo akan waznin fa'alan to yana nuna luzumi, abin da baya canzawa da'iman haka yake. To shi yasa ma wannan din malaman suka kalla suka ce ai ana nufin kenan game da kowa da kowa, Ar-Rahim kuma su ware shi ga muminai a lahira. Amma dai sunaye ne guda biyu na Allah da suke tabbatar da siffar rahama ga Allah, kuma siffar rahama siffa ce tabbatacciya, ta tabbatu ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai rahama ne a kowane lokaci, kuma daga cikin tasirin ko asar ko alamun rahamarsa shine abin da yake mana a wannan rayuwa na ni'imtarwa, ciyarwa da ba da lafiya. Babba daga ciki kuma shine hidaya zuwa ga addinin musulunci. Muna fata Allah maɗauki tabbatar da mu akan wannan hidaya. Malam mai littafi yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdu abin da ake nufi shi shine almadhu was sana. Ba godiya ce akan ni'ima ba, a'a yabo ne akan abin da ko ga wanda ya cancanci yabo saboda kyautayin da yayi. Galibi mukan ce alhamdu godiya. Alhamdu ba godiya ba ne, alhamdu madhu ne wa sana. Yawwa, yabo ka yabi wanda ya kyautata, kyautatawa da'ima ka yaba masa, ka faɗi kalmomi masu daɗi a kansa, wani shi ake nufi da alhamdu. In ana zancen godiya to a shukuru ake amfani da shi. Yawwa, shukur shine godiya, godiya kuma wadda ana yin ta bayan an maka ni'ima. In yi maka ni'ima to sai ka gode masa, wannan shi ake ce ma shukuru. Amma in aka ce alhamdu to ma'anarsa shine ka yawaita yabo, ka faɗi alherai na wanda ya maka ni'ima. Allah kuwa shine ya mana ni'ima, ni'imar da babu wanda ya mana irin. Bal ni'imomi awwalan wa akhiran duka Allah ne mana su. Haka muna yaba masa akan waɗannan ni'imomi kuma muna gode masa. A ya ce rabbil alamin, ubangijin halitta. Ana cewa talikai, ana ce abin da ake nufi dai asali da alamin jam'in alam ne. In aka ce alam shine duk abin da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba shine alam. Kaga ashe kenan duk abin da ba Allah ba fa huwa marbubun wallahu rabbuhu. Duk abin da ba Allah ba abun reno ne, abun kulawa ne. Wane ne mai kula da shi? Allah subhanahu wataala. To muna yabo da Allah wanda yake shine ubangijin Ubangiji kuma mahalicci ga dukkan abin da ba shi ba. Kaga ba wani abu da zai fita, da mai rai da mara rai, da mai hankali da mara hankali, duk baka tsayawa ka bata bakin ka ce a da ruwa da sama da ƙasa da mai, in ka ce al'alamin to kowa shi ciki. To yabo ya tabbata ga Allah. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, na kuma ko ina shaidawa cewa babu abin da ya cancanta a bauta masa illallah sai Allah. Wannan kalma fassara ta kenan. La ilaha, babu abin da shine abin bauta, illallah sai Allah. A nan malamai dama suka tattauna akan takdirin da ake, na san mun yi magana akan wannan darasin sharh salasatul usul ko? Yawa, me ya fassara la ilaha illallah? Kyakkyawar fassara ba wai babu sarki sai Allah ba. Haka dai Bahaushe yakan yawan faɗa dan ishara zuwa ga cewa a da in an ce sarki to kamar bauta masa ake. To shi yasa Bahaushe a lokacin yake fassara la ilaha, ba abin da ya babu abin bauta, sai ba shi fassara sarki, cewa babu sarki sai Allah, saboda sarakuna da bauta kaman bauta musu ake. To amma fassara ta haƙiƙa wanda yake ita ce asalin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa bayin Allah lokacin da ya zo musu da sako daga Allah, shine babu abin da ake bauta masa bisa ja cancanta a bauta masa illa Allah, sai Allah. Domin in an ce ilah, daga alaha ya lahu ne, alaha ya lahu ma'ana abada ya abadu ya abudu. Me ma'anan abada? A bauta, ya bauta, yana bauta. Asalin abin da ake nufi da ilah shine abun bauta, ba sarki ba, ba kuma Ubangiji ba. Ubangiji daban, ilahu daban. Rabbu shine Ubangiji. In aka ce dama shi ke nuni zuwa ga rububiyya, shine ya halitta, da babu mu ya halicce mu, ya samar da mu, ya sa mana tsarin yadda za mu yawaita ta hanyar abin nan haɗuwar namiji da mace, sai kuma a samu wani. Wannan duk tsari ne da Allah maɗauki ya tsara mana, kuma shi ke samu mana abin da za mu ci. Duk wannan haƙƙi ne na mai rububiyya. Amma in aka go kan ilahiyya, bauta, haƙƙin bauta to na Allah ne shi kaɗai. Bai cancanta ka bauta wa wanda ba shi ya halicce ka ba. Zaka duk wanda ba shi ne mahalicci ka ba, kuma dama ba mu da mahalicci sai guda ɗaya ko, to shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, babu wanda ya cancanta a bauta masa ban da shi. Yace wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kuma shaida da cewa Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam to abduhu bawan Allah ne, wa rasuluhu kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin lafuzza guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaba Allah ya kira shi da su. Mun sha magana akan wani lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi, ya tura mala'ika ya tambaye shi a matsayin me yake so ya zo. Yana so a kira shi annabi ne mai sarauta, shine nabiyyan malikan, au yufaddilu an yusamma abdan rasulan, ko ya fifita a kira shi bawa kuma manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'unsa, ba sarauta ce a gabansa ba, da sarauta ce a gabansa da Allah ya bashi mulki da bai baiwa kowa a baya ba. To amma Annabi Sulaiman ya roki Allah maɗaukaki cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya Allah ka bani mulkin da bai dace ga kowa ba bayana. Allah kuma ya amsa masa wannan roƙon a matsayinsa na annabi. Don haka shi yasa ba a baiwa wani sarauta, duk mai sarauta a duniya bai sarauta irin na Annabi Suleiman, domin bai mallaki aljanu ba, bai mallaki tururuwa ba, tana magana yana ji. Akwai mai sarauta da yake da wannan yanzu? Babu. Shi yasa da ya wannan addu'a Allah kuma ya karɓa. Don haka bai baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sarauta ba, duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zaɓi kuma dama baya so. Ya zaɓi a kira shi abd. Me abdu? Abdu shine bawa. To annabi sallallahu alaihi wasallama babu sunan da yafi so irin ka ce masa abdu, bawa ne shi da Allah, rasul kuma manzo ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa yake cewa la tuquruni kama ataratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda kiristoci suka daga annabi Isa dan Maryam. Kaga daga yabon nan ana yabo, aka ta yaba shi, aka ta yaba shi, har aka yi shi zuwa ga matsayin mai matsayin Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kul kuka yi haka, baya so shi, ya fi so a bar shi a matsayin bawa na Ubangiji. Shi yasa ya ce kada ku daga ni irin yadda kiristoci suka daga annabi Isa. Sai ce inna ma ana abdu, ni ba komai ba ne, ni bawa ne. Faqulu, don haka ku riƙa cewa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah. To shi yasa malamai suke yawan amfani da wannan suna, kuma duk inda Allah ke son girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani za ku ga yana kiransa da suna bawa, wurin girmamawar ke. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala wa abdi liyakuna lil alamin nadhira. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. هكذا فإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Haka duk inda za a yi maganar wani abu mai muhimmanci na tabbatar da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tabbatar da matsayinsa, to za ga Allah ya fi amfani da lafazin bawa da shi yake kira.
Da haka ashe girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine ka daga shi kace yana da siffofi irin na Allah ba. Shi Allah baya son wannan, baya son kuma ma'ana haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma baya son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son a bar shi a matsayin bawa, wannan kuma shine kimmar ka daraja shi, baka rage masa daraja ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wa manzansa sallallahu alaihi wasallam daraja. Yace wa ala sallallahu alaihi wasallam, sai shi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin, kuma Allah yayi wannan salati. Tunda dama ya ce a sallallahu alaihi wasallama ko to daga nan ya ɗauko sai aqafin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin. Duk da kun ga rubutun sallallahu alaihi wasallama amma an yi shi irin rubutun zamani na abin nan da aka rubuta. Su magabata na baya da kafin wannan tsari ne na matsaba'a. Matsaba'o'i a yanzu su ne in suka an rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ai wannan zagayayyen a rubuta saboda a cakuɗa shi wuri guda. Yanzu an yi tsarin sa a kwamfuta, in ka buga kana da inda zaka taba sai bugo maka irin wannan hadadde din a zagaye da aka rubuta sallallahu alaihi wasallam tare a guri guda. Amma magabata da a baya haka suke rubuta sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kawo mu magana akan wani abu da mutane da yawa suke tambaya, har wasu ma za ka ji suna azarbaɓi suna cewa ai babu inda nassi ya zo a yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a riƙa cewa wannan sallallahu alaihi wasallama ne, saboda dukkan riwayoyi na salatin annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo ne da Allahumma salli ala Muhammadin har zuwa ƙarshe. Da irin wannan sigar akwai Allahumma a ciki ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai riwayoyi sun kai 40 na wannan irin wannan. To wasu sai suke cewa ai babu inda lafazin ka ce in an ce manzo Allah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, wa ai ba haka ake ba. A wani lokaci ina tuna wani bawan Allah ya irin wannan tambayar, har ana neman a yada mutane cewa in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam su daina cewa sallallahu alaihi wasallam, sai dai su faɗi cikakken salati. Duk ambatansa sai dai mu ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kamar yanzu muna karatu, in an faɗi Muhammad sai mu tsaya sai mun faɗi wannan dogon sai kuma a ci gaba. Suna ganin cewa riwayoyi ba su zo da wannan ba. Shi wani malami da muke masa tambaya a lokacin yake cewa wannan ta'adda ce ga dukkan malaman da suka gabace mu. Duk malaman suka gabace mu a littafansu, hatta Bukhari da ya rawaito waɗannan hadisan da ake dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cikin riwaya ba, za ga ana sa sharɗa kuma sallallahu alaihi wasallama nan haka suka saba shi duk masu rubuta littafai. Da haka wannan wata fitina ce ta zamani da mutane haka ɗalibai masu karatu, mutum da ya ga abu ko bai sani ba nan da nan sai ce ba haka ba ne ko bid'a ne, ba haka ake yi ba. Yawa in mutum ya yi wannan to ya yi ta'adda ga duk malaman duniya da suka rubuta littafansu, saboda ba wanda zai zo yana ambaton sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tsaya yayi dogon salatin Ibrahimiyya sannan ya ci gaba. Gaba ɗaya suna yin wanne ne wannan sallallahu alaihi wasallam din suke faɗi. Haka mutum ya zo ya ce ba haka ake yi ba, ya yi ta'adda ga waɗannan manya-manyan malamai, hatta waɗanda suka rubuto mana hadisan nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mana ainihin abin da ake buƙata dama gare mu shine mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da siga da wadda ta zo mana, da sigar da malamai suka ruwato suka yi ijma'i akan, domin ijma'i shi ma menene? Shari'a ce. Yawwa, tunda malamai suka yi ijma'i akan wannan, ko baka same shi cikin Alkur'ani ko sunna ba, ijma'in malamai ya shigar da shi a ciki. Yawwa, inda ku ba daidai ba ne, tunda an zama wani abu tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka ambace shi to ba tsaya suke su dogon salati ba. Muna gani haka a cikin hadisin in an ruwaito an ambata su sahabban ne suke faɗin sallallahu alaihi wasallam, ba wai Bukhari ne ke faɗi. Yau kaga ashe kenan ijma'i ne na sahabbai na ambatan sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mun fahimci wannan. To sai yake cewa wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin, haka nan Allah ya yi wannan salati. Muna fassara salati da Hausa, muna cewa tsira da amincin Allah ko su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malamai suna cewa a fassara ta Hausa wannan ba daidai ba ne. Shi salati ba sunansa tsira ba. Yawwa, tsira daban, salati daban. Salati abin da ake nufi ya danganci wa yake yin sa. In mu ne muke yi to addu'a ce.
In ko Allah ne zai yi, aka ce Allah ya yi wani salati, to ma'anarsa ya ambace shi, ya yabe shi. To Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi da salati. Mun fahimci abin? Yawa, wa sallam kuma ya amintar da shi, yi masa aminci. To wannan daidai ne. Aminci daidai ne fassara, amma tsiran dama shine ya kamata a gyara. Ka iya cewa da Hausa sallallahu alaihi wasallama kawai ka shi, in ku so kake sai ka fassara ka ce to salatin Allah da sallamarsa ko amincinsa su tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fassara mai kyau. Da fatan mun gane. Salatin Allah. Ka iya kiran sa yaban yau saboda fassara ce ta salatin shi kansa. Yabo da amincin Allah tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kalmar tsira zaka rasa inda la'alla ita ma fassarar fassara ce ko? Amma malamai da suka saba faɗi din la'alla suna da abin da suka hanga, amma dai ba ita ce ainihin fassara da ake nufi da salati ba, ba tsira ake nufi ba. Sannan sai shi wa ali kullin, da kuma iyalin gidan kowanne. In an ce ali, suna ne mai faɗi da malamai suka tattauna a kai. Alin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mutan gidansa, zurriyarsa da matansa. Duk wanda yake daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matan manzon Allah, wannan su ne alil baiti. Akwai ta wani ɓangaren kuma da wasu daga cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shiga cikin alil baiti da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kira su haka. Waɗanda aka haramta wa cin sadaka, su ma ana kiran su alu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne alu Abbas wa alu Ja'far wa alu Aqil wa alu Ali. Gida huɗu ne. Da gidan Abbas baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da gidan Aqil dan Abi Talib, da gidan Ja'far dan Abi Talib, da gidan Ali dan Abi Talib. Domin me? Saboda waɗannan gidajen guda huɗu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su aka samu sun wanzu suna da yaya, suna da dangi. Sauran duk bayan su ta yanke. Mun fahimci abin? Ba wai warewa aka yi aka zaɓo su aka aje wasu ba, a sauran gidajen da suke da alaka da Abu Talib, da suke da alaka da Abdul Muttalib kakansu, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, duka waɗanda aka haifa a wannan sun ƙare, ba su da saura, ba su da wani mutum ɗaya wanda zai namiji, domin in ba a samu ɗa namiji ba zuriya ta ƙare. Mun fahimci ai abin. In kana da ƴa mace kawai baka da ɗa namiji, daga ka aure da ita ta shiga wani gida ta yi aure, duk ɗan da ta haifa ɗan wancan gidan ne, ba ɗan wannan gidan naka ba ne, ko ba haka ba? Banuna banu abna'ina wa banuhunna abnahunna abna'ur ko banuhunna abna'ur rijalil aba'idi, kamar da malaman larabci suke cewa banuna banu abna'ina, ƴaƴanmu su ne ƴaƴan ƴaƴanmu maza, wa banuhunna su kuma ƴaƴanmu ƴaƴansu kai abin nan kai, wa banatuna kai, sai ce wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'id, ƴaƴanmu mata kuwa banuhunna to ƴaƴansu maza abna'ur rijalil aba'id. Kuma ji larabci? Cewa larabci ne ake cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'id, haka bai yake. Ma'ana ƴaƴanmu maza to su ne ƴaƴanmu, wa banatuna su ku ƴaƴanmu mata banuhunna ƴaƴan da suka haifa su ɗin matan, ƴaƴan da suka haifa maza to abna'ur rijalil aba'id, ƴaƴan wasu mazajen ne can nesa da mu. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka ashe in aka tashi lissafin alil baiti ba a sa ƴaƴa wato mata, banda nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigar da Fatima da ƴaƴanta. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya shigar da shi, shi ya shigar da su, domin ya kira a hadisin Kisa'i, ya kira da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein, ya yi musu addu'a ya ce waɗannan ahli baiti. Mun fahimci wannan? In ba haka ba jika, shi yasa larabci ake ce mu jika, dan mace ake ce masa sibt. Sibtu ake cewa, an ce sibtu rasulillahi, jikan manzo Allah sallallahu alaihi ta ɓangaren mace. Mun gane? In ta ɓangaren namiji ne hafidi ake ce masa. Mun fahimci abu? Yawa. A taƙaice dai wannan maganganun su suna da yawa. Mutum ya koma littafan malamai insha Allah zai samu ƙarin bayani. Yau alim nabi sallallahu alaihi wasallam shi wa ali kulli, da kuma iyalan gidan dukkan annabawan nan da manzannin nan, sai ce wattabi'ina lahum bi ihsanin, da kuma waɗanda suke bin su da kyautatawa ila yawmiddin.
Zuwa ranar wato sakamako. Yawmuddin ana cewa ranar tashin alkiyama yawmuddin. Ma'anar din a nan muna cewa addini ko addini a nan abin da ake nufi ranar sakamako, ranar da Allah ke ba wa kowa sakamakon aikin da ya aikata. Da din da dain daga masdari dai aka fito da su. Saboda shi daini, an ce daini da fata ana nufin bashi. Yau to haka nan din ma'anarsa dama ana nufin ta'abbudi da sallamawa da miƙa wuya da hubu'i, shine dini. Abinda muke a nan sunansa addini, shine ake fassarawa da cewa religion ko yau, amma asali kalmar din daban, religion daban. Fassarar turanci ne suka ce religion, religion ba shine addini ba a musulunci. Yau musulunci ya fi religion faɗi. Yawwa, religion alaƙa ce, personal alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji. Addini ko ya shafi rayuwa baki ɗaya. Mun fahimci nan? Yawwa, to abin yana da alaƙa asali in muka koma cewa ran tashin alkiyama za a ba mu sakamakon aikin da muka aikata, kamar a ce mun ɗau bashi ne za a biya. Sai sa alaƙar abin da daini da dini ke. Yau, don haka kamar bashi ne za a biya mu ran tashin alkiyama, ko kuma mu biya gwargwadon abin da muka aikata a rayuwar mu. Allah sa mu dace da wannan rana, ya zama cewa abin da za a yi mana na sakamako mai kyau ne, ko mun yi abin da ba daidai ba, muna fata Allah maɗaukaki ya gafarta mana. To kasancewar bayanan da tsawo a kowane gefe mu tsaya a nan, tunda dama abin nan ba mai faɗi ba ne, kamar faɗakarwa dai ake yi, amma muna bin sa kaɗan kaɗan insha Allah har Allah maɗauki ya kaddara mana ranar da za mu gama shi. Ma iya tuna cewa yau ran 20 ne daidai ko ga watan Rajab, to a ranar muka fara insha Allah. Allah maɗauki ya samu dace. Na'am. Alaikum salam. Eh. Na'am. Na'am. Da rasulihi da rasuluhu duka ɗaya ne, bambancin larabci ne a ka'idoji ne na nahawu. Ya danganci a siyakin da rasulu ɗin ya zo. Idan akwai abin da zai jawo kafin sunan rasulun a rubuta shi, akwai wani harafi da zai jawo masa jarra ko wani hali kamar idafa, yawwa, to wannan shi ke sawa a yi masa kasara ɗin da kake ji rasuli. In kuma babu wani abu da zai jawo a farkon magana ne ko kuma wani aiki ne ya aikata rasulun, sai a ce rasulu. Yawwa, akwai da ma za a ce rasulahu, halin uku ne. Yawwa, tunda suna ne, ko dai ya zama da fataha, ko ya zama da bamma, ko ya zama da kasara. Wannan shi ake cewa ilimin nahawu, shi zai koya maka wannan. In ka karanta nahawu to baka buƙatar da baka yi wannan tambayar ba. Ko amma dai alhamdulillah da kai ka san muhimmancin abin. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara maka kwaɗayin ilimi da kuma wato ya arzuta ka da ilimi din da dukkan mu baki ɗaya. Na'am. Alaikum salam.
Idan mun zo muna rubutun Arabiya wani lokacin mukan kafin mu rubuta sallallahu alaihi wasallam sai mu ɗan yi ɗan
Na'am. Na'am. Wannan malamai suna cewa gaskiya akwai rowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo rubuta sallallahu alaihi wasallam ka sa shi da wannan SAW din. Yawwa. Wanda a cika shi ka rubuta duk harafin da ka rubuta na salatu annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu. Sawa'un da Hausar boko ka rubuta ko da Larabci. Yawwa, ba sadin zaka sa ba, ka sa sallallahu alaihi wasallama cikakkiya, ko da ya ci maka layi ɗaya. Yawwa, lada zaka samu insha Allah. Allah ya samu dace. Alaikum. Ba matsala, ta'ala din na Allahu ne. Yawwa, ma'ana sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk wasu malamai sukan faɗi wannan, ba matsala insha Allah. Allah ya sare mana, Allah samu dace, Allah ya kara mana ilimi mai amfani. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.